Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Mun sa kanmu abu, akwai wanda ya sai hana mu?
Me ya yaga maka gaban riga?
Eh, wato muna zaune, in baki labari gamo ne. Muna zaune kawai sai ake cewa a tare, a tare, a tare. Ai ban ankara ba, kowa yana guduwa, kawai sai na ga wani bajimin sa ne yayo kanmu. Shine fa na tashi. Ne wuf na kama kawan.
Shi san.
Shi sa. Yi nan da ni. Yi nan da ni. Daga nan sai na gano wancan garin namu. Sai na sake gano wancan garin naku. Haka na riƙa yi, ƙarshe dai sannan ya ja riga ta ya yarbar da ni. Amma da ƙarshe na yi nasara. Don sai na kama shi.
Shi son ka kama.
To shine aka biyo ni, sai na sake zuwa na kamo wani.
Yanzu mai gida, ko nan rago za a yanka gurin malam liman ake zuwa a kira yanka, amma yau kai ne ka kama bijimin sa.
Ƙarya nake kenan.
A'a, ko ban ce ba.
Wai ke me yasa duk lokacin zan yi zance ne sai ki riƙa nema ki riƙa ƙareta ni? Haka za mu riƙa wannan zaman da ke?
Allah baka haƙuri.
Ban kayana. Ba ni gurin jin canza kaya. Wallahi ki kiyaye. Ke ma ba ƙaramin aiki na ba ne, wallahi sai in carab da ke in sama da ke.
Duniya ta yi kyau, arziki ya yi, inda mun karɓa girki ga mata. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi.
A'a, Malam Inusa.
Barkan mu dai.
Malam Inusa.
Muna lafiya?
Kana lafiya?
Lafiya, limi wallahi.
Ina zuwa ne na ji kana tafa kana ta waƙa, kana ta waƙa.
Wallahi abin ne ina cikin nishaɗi, ina cikin farin ciki.
To.
Wannan makocin nawa, amini na, Halluru.
Eh, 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 Halliru.
Shi ne aka sauka a gidansa.
Allah mai iko.
Eh, an samu karuwa.
Allah.
Eh, wallahi ɗazun nan muka ga yake gama shi ne nake abin ne ya ɗan tasan min.
Ikon Allah. Ɗazu-ɗazun nan. To.
Ka san duk sanda ka ji abin arziki ya samu ɗan uwanka, to kai fatan cewar abin ya zo gare ka.
Eh, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma idan ka taya shi murna, Allah cikin hukuncinsa kai ma sai ka maka.
Gaskiya ne. Me aka samu?
An sami iya mace. Eh, an sami iya mace. Eh, an sami iya mace ba? Eh, yadda ya min bayanin ta tana nan ma an mata wanka yanzu an shirya ta. Abin da ya gwanin sha'awa duk da dai ba gani din ne ba, amma da yadda aka yi min bayani haka abin yake.
Yanzu kai tsakaninka da Allah akan ƴa mace, akan ƴa mace ka taho kada wannan wake-waken, kai wannan waƙar kamar an biya maka na ƴa mace ai larura ce. Ƴa mace larura ce da kake ganin ta. Da ka an haifo ta, ka yau aka haife ta?
Da yawa kai.
To tun da kai larura ta fara. Tun da kai larura ta fara. Hujin hanci, hujin kunne.
Na
Idan ta zo ta fara girma, kai ne siyan hoda, jan baki, ɗan kunne, sarƙa.
uku, biyar, shida, la ilaha illallah.
Wahala ce fa tsakwaranta.
Eh, a iya shidan ɗin ko kuwa?
Kai ne siyan hoda.
To mu je bakwai.
Idan ta zo ta ƙara girma, kuɗin kitso,
Takwas.
kuɗin kitso ma, sannan kuma ta zo a gangaro magana aure. Gado, sif, dubaida, kai, ba kayan kicin ba ma san iyaka ba. To ka ce wannan ba larura ba ce? Gagara da za ka haɗa ta da ita. Ai haihuwar ya mace ai larura ne. Yaushe ni zan dinka munna an haifan min mace? A ina? Ni ba wata munna da zan yi an haifan min mace. Ina gaya maka. Ai in aka haifan min mace bakin ciki ne zai lulluɓe ni. Bari in gaya maka. A? Allah na tuba, kana wani zance an haifi mace ka to kana ala kana waƙa kana waƙa sai zaka gani, zaka gani.
Gaskiya ne.
Ba gaskiya na faɗa ba kenan.
A haka ne, haka ne, haka ne.
A'a, na ce ba gaskiya na faɗa ba.
Wato abin ne ni na rasa ta ina zan faro maka. Na rasa ta inda ya kamata in faro, ko ta ƙasa ko ta sama ko ta tsakiya.
Ko ta ina da suka yi.
Saboda abin ya ban mamaki, ya ban al'ajabi, ya nuna min abin da ban saba gani ba, ban kuma saba ji ba. Domin duk inda shashasha shawara ke mara hankali, bugun iska, dukan shaho, dukkan shaho ya kai, kai da ka je ka wuce.
Sai kira ni.
Ka tabbatar min da cewar mahaukaci ne kai, ba a haife ka da ruwan hankali ba. Idan ba shashasha ba, mai kwakwalwar kifi, donki da yaren turanci, mai kwakwalwar jaki, ka ce ya mace ba ta da amfani.
Eh. Eh, na yadda, na yadda ai. To gaya min ranar ta. Gaya min ranar ta guda ɗaya.
Iya masu hankali ne suka san haka.
Na ce ka gaya min ranar ta.
Na ƙi na gaya ma, ashe kai ma Donki din ne ta bakin na Turawa donki ne.
Ha? Eh, na yadda danki ne ni.
Da kai da kai da kai da siya wanda duk tafiya ku ɗaya.
Danki ne ni, na yadda. Eh, na yadda.
Jahilan banza jahilan wofi.
Na yadda danki ne ni.
Mahaukata kawai.
In dai akan wannan zancen ne.
Dan banza mai zubin kariyar keke. Kai ni ina san haka dai ma na tsaya da kai.
Eh, kawai ka to
Ana magana kana fita ja'iri da baki uwa kororon roba.
bakin nawa.
Kwarai da gaske.
To shike.
Kana kallon madubi ka san ko yadda kake?
A'a, ban sani ba, ban sani ba.
Ni wallahi inda na san haka ne ma da ba zan tsaya ba.
Yanzu ma kana iya wucewa ai.
A kware kuwa dole ma na huce din.
Eh. Amma dai na gaya maka ya mace larura ce.
Ka gaya min saboda larura ce larura wanda duk bai san mutuncin ya mace bai san mutuncin gyatu matar da ta haife ba.
Larura ce. Na kuma gaya ma. Ah, Allah na tuba.
Ai uwar da ta haife ma gyatu mace ce.
Ah, da Allah kar zancen kuma ya yi tsayi.
Ai ba ai daga nan.
Sabida na fara jin zancen ya fara nema ya wuce gona da
Eh, ni dan ma ka san wani lokacin ai ɗaukarwa ne da ni kamar tahuna.
eh.
Ni yanzu haka mata ta haihuwa ko yau ko gobe kuma addu'ar da nake Allah ya sa ta haifi ƴa mace. Eh.
Shi isa ka zo ka kare min zaki.
Da nace Allah ya sa ta haifi ƴa mace.
To ta haifi matan, ni ba na son mata. Ba na son a haifi ƴa mace a gidana. Ka ji ka ƙara ji. Ba za a haifi ƴa mace a gidana ba, in kuma aka haife ta ranar za a bar gida. Duk matar da na auro ta haifi ƴa mace a gidana, barin gidan za ta yi. Bari in gaya maka, aikin na fasa zuwa inda za ka.
Mai wani lalura, to kai ya nauyin baki ga ni na zo, insha Allah buƙata ta za ta biya. Duk wani mai wani lalura ya zo ga ɗan gado, ga da na yi ba haye na yi ba. Eh, duk wani mai wani lalura ya zo ga ni. Eh, ba haye ba ne. Babana ya gada a wajen babansa, shi kuma babansa ya gada a wajen kakansa. Duk lalurar da ke damun ka ka zo ga magani, insha Allah za ka samu waraka. Eh, duk wanda yake da lalura ya zo ya same ni ga biyan buƙata za ta samu da yardan Allah. Dan ba haye ba ne ni dan gado ne. Eh, babana ya gada a wajen babansa. Babansa shi kuma ya gada a wajen kakansa, ni kuma na gada a wajen babana. Eh, duk magani in dai ta lalura ce ka zo za ka samu biyan buƙata a wajena. Kakai nauyin baki yaro. Eh, biyan buƙata ta fi aje Gwanja. Eh, duk wani mai lalura ya zo gani biyan buƙata insha Allahu. Ɗan haye ba ɗan haye ba ne ni gado ne. Gada dai gaba da baya. Don haka ku zo ku samu magani kowace iri kuke buƙata. Eh, ga magani, eh, likita bokan Turai, sha yanzu magani yanzu. Biyan buƙata sai Allah a zo mu kuma mu jaraba, da yardan Allah za a cimma yadda ake so. Haka ni kuma na gada a wajen babana, don haka kar ku yi nauyin baki ku zo ga magani.
Sannu malam.
Ah, malam, barka da barka. Ya an yi lafiya, ya jama'a.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
To don haka kakkai nauyin baki duk abin da ke damun ka ka faɗa.
Wato ni Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Ni ina da wata larura ne? Ba larura ce ba larura ba ce.
To,
Saboda ni dai ni tafi damu. To, ko ba haka ba.
don haka kakkai nauyin baki faɗe ta yanzu nan insha Allah za a biya ma buƙatar ka.
Eh, wani laƙani nake nema. Laƙani na farin jini.
Mai baƙin hali.
Alhamdulillah, ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ina son in gani, ina son in gani ina da farin jini.
Alhamdulillah.
Eh, a taƙaice irin maganin mata ɗin nan wannan in dai kadai da kace yaki zo mu je bini wa irin wannan abin kawai kaga dai ta abin nan.
To ai bawan Allah ka kwantar da hankalinka faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh.
Eh, ɗan gado ne ba ɗan haye ba.
Da kyau.
Akwai maganin da za a baka wannan da kake magana shine maganin da na fara badawa a farko.
Eh.
Aka bani kyautan gida, aka bani kyautan mota, har haji an kai ni akan wannan magani. Don haka in kana ma buƙata na haihuwa ina da shi.
A ni na haihuwa wannan ai tsohon zance ne, na riga na gama da wannan shafin.
Wannan kafi damuwa da shi.
Ni dai wannan dai saboda dai a yanzu dai mu dan abin nan.
Ai mu a duniya muna son irin ku wanda ba ku nauyin baki.
Eh.
Ba sai na tafi ka rinka cewa ina ma na gaya masa lalura ba. An gama. Ai sha yanzu magani yanzu ne mutum idan na ɗauka na baka.
Eh, eh.
Gara in gaya ma dokokinsa kar ka saba. Ina ɗauka na baka sashi a jihu duk macen da ka gani ce mata biyo ni.
Eh.
Raƙumi da aka laki na sai yanda ka yi da ita.
Gaba ɗaya.
To ai gada na yi.
Malam Allah ya maka albarka.
In ka ji daɗi ma zan gaya ma inda za ka zo ka samu ƙara ma mata.
Da kyau.
Eh, yawa.
Da kyau. Ka.
Kuma ba wani abin sadaka muke karɓa mai yawa ba.
Eh, ai malam zaka ji.
Mujiya ne, mai baƙin hali ne.
Salamu alaikum.
Sadiya.
Na'am.
Sannu Sadiya.
Yawwa, sannu.
Kin daɗe biki fito ba ni kai kamar ma in tafi.
Wallahi ina na dan ƙara sawa aiki.
Nan tana lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
To madalla. Ko Sadiya wallahi ina da wata tambaya da nake so na miki. Da Allah ku nawa ne a gidan?
Wannan wace iriyar tambaya ce? 'Ya'yan gidan namu ne baka sani ba kuma yau?
Wallahi ni ƴaƴan gidan naku dai nake tambaya, ku nawa ne? Wallahi huɗu.
Mu huɗu ne. Huɗu ne, namiji ɗaya.
Iko Allah.
Wallahi.
Iko Allah. Ku huɗu.
Mu huɗu ne.
Amma dai wasu ba sa nan dan bana ganin su.
Akwai Laraba tana aure a nan ɗan tsinke.
To.
Sai kuma A'i tana nan ita ma tana aure.
Da
Kuma mu huɗu ne namiji ɗaya.
Ai. Ai.
A'i ba?
Biyu kenan.
To, sai ni.
Eh.
Sai Ruƙayya.
Riƙayya.
Mu huɗu ne sai namiji ɗaya Usman daman ka san shi ai shi.
Eh, na san wasu ba.
Sai shi.
Amma dai huɗu.
Mu huɗu ne.
Mata huɗu.
Mata huɗu namiji ɗaya.
Da a nan gidan naku?
Yi.
Ai. Ta.
Wallahi.
Mata huɗu.
Mata huɗu.
Baba ku ta haifa.
Wallahi.
To amma fa da sake. Wallahi da sake.
Ban gane abin da kake nufi.
A'a, na dace da sake.
Oh, dama abin da kake nufi kenan shi sa kake min wannan tambayar?
Me nake nufi? Kin ji na ce miki wani abu? Ni dai na ce da sake.
Na dai gano inda ka dosa abin da kake nufi?
Me nake nufi?
To ai na ji kana cewa wai da sake.
Eh, kawai wannan na faɗa ne na ce dai da sake. Amma dai ‘ya'ya mata huɗu.
Au, ƴaƴan matan ne kenan baka so.
Hudu.
Ƴaƴa mata ne baka so. To ba a haihuwan mata aka haife ka? Ko kuma namiji ne ya haife ka?
A'a, da Allah ɗan tsagaita zancenki.
Ya ba zan gaya maka ba.
Kuma ni daga tambaya kawai?
Ni ba mace bace aka haife ni ka zo neman aure na ba a haihuwan mata me yasa ka zo?
Mace ce, mace ce, mace ce.
To tun da haka ne abin naka na ga take taken ka rashin mutunci ne ka yi tun in namiji zaka aura ka aura.
Me ya kawo wannan magana?
Amma da zai ka ƙara zuwa inda nake. Dan in ka ƙara zuwa inda nake sai na sa yara sun ma a tile.
Me ya kawo wannan magana?
Yawwa. Ka ƙara zuwa inda ka ƙara zuwa eh na faɗa ka ƙara zuwa inda nake.
Kawai saboda na yi magana an haifi ‘ya'ya mata huɗu a gidanku?
Ka je can in namiji zaka aura ka aura.
To ni da abin da nake nufi.
Ni ka je.
Amma tun da aka haifi ‘ya'ya mata huɗu a gidanku, kin ni ma in na aure ki, ai kila sai kin haifi ya kai takwas ma. Sai kin haifi ya kai takwas. Me zan yi da ‘ya'ya mata ni? Me zan yi da ‘ya'ya mata? Eh, mata, ai in sun yawa ai gida ya ɓaci min. To ni me zan yi da ‘ya'ya mata ne? A'a. Ko ina ka ce wai an haifi ‘ya'ya mata? ‘Ya'ya matan me? Eh? Ai kawai a haifi namiji. Yaushe za a haifi mace a haifan ma larura? Eh? Ai larura ce.
Yau ga ɗan haye wanda ya fi ɗan gada. Ga ɗan gada ɗan gado wanda ya fi ɗan na haya. Eh, in dai magani na ka ga mutum za a cimma yadda ake so. Ina mai neman biyan buƙata ya zo ga mu. Amma malam kafa halin malam. Bai wa Allah. Sannu ke mata.
Barka dai.
Yawa ‘yan mata ya gari.
Dama na daɗe ina neman ka.
Yarinya faɗa gani sha yanzu magani yanzu faɗa a baki magani yanzu ki je ki amfani da shi yaddan Allah ki cimma yadda kike so.
Wannan maganin farin jinin nake da buƙata.
Bai wa Allah duk wannan farin jinin da kike da shi ko da yake an ce kana da kyau ka ƙara da wanka.
Yawwa.
Ai ni idan na ga budurwa ta zo to ina ganin ta na san cewa magani take buƙata na farin jini da samari za su rinka taruwa ƙofar gidansu. Eh, dan gado wanda na fi dan haya. To kin ga wannan zan bashi. Wannan ki ƙoƙari ki amfani da shi ki samu nono koko ki sha da kunun tsamiya. Eh, ki barbada. Eh, in kika ɗibo kika danko da wannan yatsun hannun guda biyu sai ki barbada da bismillah.
Ya na. To ga wannan abin sadaka.
Sai ki kudurta niyya a to ba ko biki san sai yawa sadaka baya yawa sai dai a ce yana kaɗan. Eh, to sadakan ma yayi.
Ya ni ce da. To sai an jima.
To Allah ya ba za. Hakan dai da na gaya miki shi za a yi. Ina mai neman biyan buƙata a zo ga ɗan gado wanda ya fi ɗan nahaya. Kakwai na yin baki na sake zuwa muku kamar yadda na sake zuwa. Eh, ku zo ga ni ku sha magani ku ga biyan buƙata da yardan Allah. Dan ba ni nike yi ba Allah ne ke yi. Eh, ina samari da ƴan mata yau ga.
Mai baƙin hali, mujiya, mujiya ne, mai baƙin hali ne, mujiya ne, mai mummunan hali.
Ba wai Allah. Ba wai Allah. Assalamu alaikum.
Ba ya san haifar ya mace shi
Biyo ni ita bi na. Biyo ni ita.
Ya wani? In bi ka farce.
Azan. Amma ke ce ni?
Ni ce wani.
Allahu akbar. Wallahi an dai samu dai
Kuma maganar in ta binka ban gane in ta binka ba.
Kawai dai a'a, ki ban maganan nan inda kika ji ta haka, duwa Allah duwa Annabi. To Allah ki bata Asabe, a Asabe, Asabe. Dan Allah kake ga
Mai baƙin hali, mujiya, mujiya ne, mai baƙin hali, mujiya ne, mai mummunan hali.
magani bai yi ba ke. Zan ta gaya masa ba. In ta gaya masa da shi ma ya san kawai ai tigeza ne. To Allah maganin nan dai bai ba. Ko kuma ita ce dai saboda mijin nata dan nawu ne shine ita maganin bai cinta.
Mai baƙin hali, mujiya, mujiya ne, mai baƙin hali ne,
Ban da wulakanci da rashin mutunci a ce mutum da girmansa da komai ka gai kake kawai kai ta bi. A'a, tana
Ke kadai kina tafi ina cewa ke kadai kina tafi sai su faɗa kike.
sane da gida.
Yawwa. Kamar ya wulakanci ba ke da ke
Wannan abokin naka mana. Wai na gaishe a hanya na gaishe shi a matsayinsa na abokinka wai in ta bin shi.
ya wala?
Eh.
Ki bi shi.
Haka ya gaya min mana.
Abin da muke mutane shine ni ma yanzu zai da kaina.
Abin da kuke auki dama har da kai ake irin.
A ma'ana abin da nake nufi yanzu mu da muke sa mutane a gaba muna musu faɗa akan kallon matan mutane shine yau za a dawo a ce matata za a ce wai ta mazo ba ma a kalle ta ba ta mazo. Ke kin tabbata haka kuka yi a wala?
Zan masa ƙarya ne?
Duk abin da ka yi shuka dole ka girba abinka, duk abin da ka yi kuma
Bai ce miki komai ba?
To me zan gaya masa?
dole ka kalli abinka.
Kin tabbata babu wani abu ko karfa in je in ji wani abu.
Ba komai. Ya kake ta kallo na sama da ƙasa haka?
A to ai abin da yasa in ma na kai ama yaya matse na san abin na san irin matakin da zan ɗauka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Garzali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Garzali.
Ya dai kake neman tsinka mana awakai? A'a. Kai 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 Inusa Inusa.
Garzali Garzali. Eh, Garzali Garzali.
Mu gaisa mana. Ha? Inusa Inusa.
Salamu alaikum. Barkan mu dai. Muna lafiya.
Ya na gani ka Inusa haka ka canja ka yi shar.
Allah bala.
Wallahi kamar aure ka saki.
Allah bala.
Allah. Kai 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 kai.
Karuwa ce daga min indillahi.
Ikon Allah. Allah mai yadda ya so kenan.
Wallahi. Ka san shi Allah ba yadda bai iya ba. Kuma kana rayuwa ashe kai arzikin naka ma kaɗan ne sai ka ta cin da wasu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani ya ci arzikin ‘ya'yansa, wani ya ci na matarsa, wani ya ci na ‘yan uwa.
Gaskiya ne wannan.
To wannan dai kaga dai arzikin ‘ya'ya, arzikin ‘ya mace.
Gaskiya ne. Ban gane ba arzikin ƴa mace, kai kana da wata ƴa ne?
Ban baka labari ba kwanakin baya?
Eh.
Nake cewa matata ko yau ko gobe haihuwa?
Eh.
To ai asibiti ta haihu, ta haifi ‘yan tagwaye, ‘yan mata guda biyu.
Au.
Sai aka yi wani sara akan gaba.
Na'am.
Dama can akwai wata kyauta da aka tanada a gwamnatance.
Eh.
Ta duk inda aka ce an samu haihuwa fiye da ɗaya, fiye biyu, uku, ko ma dai nawa ne dai.
Eh. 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 Eh.
To akwai kyauta da ake baiwa uwar jariri da uban jariri.
Har maza ko kwa mata kawai in aka haifi mata.
In dai aka haifi ‘ya'ya biyu ko fiye da haka, to wannan wani tagomashi ne daga matar gwamna.
Eh. Eh. Eh.
Allah da ikonsa ana haihuwa sai ga wuyu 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 wuyu.
Kukan jaririn kenan?
Ina fa kukan jarirai, motoci sun shigo na matar gwamna.
A hauto!
Ana zuwa da suka shigo ɗakin haihuwa.
Eh.
Layi tana bi layi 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 daga kan wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Allah sarki.
Aka zo kan mai ɗaki na aka ganta da ƴaƴan nan guda biyu a jere a kwance.
Eh. Allah sarki.
Matar gwamna ta ɗauka ta yi murna ta yi murna, aka ce ina uban ƴaƴan.
Eh.
Ni kuma a sannan na shigo.
Allah.
Eh, na ce gani, na ce gani ranke daɗe.
To.
Aka ce to albarkacin waɗannan ƴaƴa.
Eh.
Aka ce da kai da mai ɗakin ka za ku je ku sauke farali bana.
Eh. A duk albarkacin wannan haihuwar?
Arzikin waɗannan yaran. Kaga buhun shinkafa, buhun shinkafa 8.
Malam Yunusa. Eh?
Eh, buhun masara 16.
Iye?
Buhun gero 16.
Wai almara ce wannan ko gaske ne?
Wannan gaske ne, suna nan a gida an jibge.
Iye? Kai ɗin.
Duk arzikin ‘ya'ya mata.
Allah.
Ai haka zancen yake.
Ni ai yanzu da nake gaya maka ma ni ƴaƴa matan ma ni ba sa so. Gaba ɗaya matan ma ni ba sa so na. Wai sun samu labarin na taɓa cewa ba na son ƴaƴa mata.
Duk matan garin nan.
Shi isa gaba ɗaya ba wacce take so na.
Eh, a ai biyu ce ta haɗa maka kai.
Eh.
Na farko zubinka ba duk ‘ya mace ce za ta ganka ta yi na'am da kai ba.
Haka fi ni kyau?
Na biyu kuma ga shi ka riga ka kushe su.
Eh.
Yamma amma dai abin da za a yi, ka yi haƙuri.
Eh. To.
Shi ai Allah baya hana bawa.
Ka gano mun wata kenan.
Eh, a haƙuri za ka yi idan wayannan jariran da aka haifa suka girma zan duba yiwuwar baka ɗaya daga ciki.
Yanzu zama zan yi sai na jira jarirai kenan.
To shi arziki mutum ba jiran arzikin sai yake ba ko arzikin ne zai biyo shi.
Sannan na gama tsufa. Kai kakkai min rashin mutunci da Allah. Kakkai min rashin mutunci. Ya ina fama da wannan abun, kai kana fama da farin ciki. Ni ina fama da bakin ciki kuma ka zo ƙofar gidana za ka yi min cin mutunci.
Eh, gaskiya ne. Inda na ce maka yiwu ba.
Eh, na ji, na ji, na ji, na ji. Allah, Allah na roƙe ka. Allah, Allah na roƙe ka. Ƴaƴa mata Allah. Allah, Allah abin da ne na baya, Allah na tuba. Ƴaƴa mata Allah.
Eh, ka dage. Sai dai ita kuma addu'ar goro ba kasafai take da shiga ba.
Allah ƴaƴa mata. A ina ba addu'a wanda ba ta karbuwa. Za ka yi mun baki. Allah ƴaƴa mata, in Allah ya yarda ni ma. Allah ya zan shiga daga cikin samu ƴaƴa matan nan. Na yi kuskure a baya. Na yi kuskure wallahi. Wallahi wallahi da ya rayu da yanzu daga